Sannan game da rubutu a jikin kabari, wato shi mahaifi da mahaifiya, abin da ake so a yi musu ba rubutu ba ne, abu biyar ne. Kuma mafi yawa yanzu 'ya'ya ba biyar ɗin suke yi ba. Na farko, addu'a. Kullum kama iyayenka addu'a kullum ta duniya: Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ifirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Yin addu'a, aw waladin salihin yad'u lahu. Na biyu, ka biya musu bashi. Idan ka san babanka ko babanka ana bin su bashi, kakka bari bashin nan yayi nisa, kai ƙoƙari ka biya musu bashi. Na uku, ka dinga sada zumunta da ƴan uwansu. Kada babanka ya mutu ka yanke alaka da ƴan uwansa, ko babanka ta mutu ka yanke alaka da ƴan uwanta. A'a, ƴan uwanta ko a na ƙauye suke, ka dinga zuwa kana ziyartar su, kana taimaka musu, don za su dinga tuno da babar taka suna mata addu'a, kuma suna jin daɗin kamar bata mutu ba, domin ga ɗanta yana kyautata musu. Sannan na huɗu, kai musu sadaka jariya. Kai rijiya ko masallaci ko makaranta ko asibiti, ka ce wannan asibitin ko wannan makaranta ko wannan masallacin na yi shi ne domin iyaye na su dinga samun lada. Akwai wanda ya je Kano ya ce a nuna masa ƙauyukan da babu ruwa, zai rijiya guda 12 ta burtsatse. Na cewa za ka wa? Ya ce duk baba ta zanwa. Ya ce malam, baba ta har kayanta ta siyar ta biya mun kuɗin makaranta, sai da na yi arziki kuma sai ta rasu. Na so a ce tana nan da ranta daga irin sakayyar da zan mata, sai ta rasu. Da haka yanzu duk abin da zan iya kashewa a kanta in ga Allah ya kyautata mata a lahira zan yi. So ƙauyuka nake so a je inda ba ruwa, zan musu burtsatse mai kyau wanda za su dinga ɗiban ruwa, kuma duk ladan a kai wa mahaifiyata. Kaga ɗan halakke bai manta da mahaifiyarsa ba, ya ga abin da ta yi masa. So wannan yana cikin sadaka jariya da za ka ma mahaifanka su dinga amfana. Sannan na biyar, kakka ja musu abin zagi. Kakka yi abin da za a ce kai Allah ya tsine wa iyayenka. Ƙara kai abin da za a ce kai Allah ya saka wa iyayenka da alheri. Ka dinga yin abin da za ka kare mutuncinsu, ka kare darajarsu, kar ka kawo abin da za a dinga zagin su ana cin mutuncinsu. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da za ka wa iyayenka. Wasu malaman sun ce za ka dinga ziyartar kabarinsu in suna kusa. In ka ziyarci kabarinsu, ka je daidai kansu ka ce assalamu alaika, assalamu alaiki, sannan ka ɗaga hannu kai musu, ka kalli gabas kai musu addu'a. Kai ziyarar da yin sallamar da yin addu'ar, wannan haƙƙi ne na mahaifinka. Idan kabarinsa yana kusa da kai, ka dinga yi masa waɗannan abubuwan guda uku: ka kai masa ziyara, ka yi masa sallama, ka kuma yi masa addu'a. Amma rubuta suna ko rashin rubuta suna, wannan bai da alaƙa da musulunci ba, dan ba sama sabon farko ba su yi wannan ba. Wasu malamai ma suna ga cewa yana cikin makaruha ko suna sashi a cikin bid'a ma, sassanya alluna da yi wa kabari ado da kwalliya. Wani gurin har sa tile ake a masa fenti, wani gurin har a masa kubba. Suka ce duk waɗannan abubuwan suna iya kawo kaucewa, wata ran wani ya ɗanka ma kabarin kamar za a iya zuwa a roƙi Allah a cikinsa ko kuma a roƙi mai kabarin, kuma shirka za ta iya buɗewa ta wannan hanya. To shi sa malamai suka hana. Amma waɗannan abubuwan guda shida su ne abubuwan da ya kamata ka ba iyayenka in kana son su su shiga aljanna. In suna aljanna, Allah ya ƙara su gaba. Wannan su ne tambayoyi guda uku. Malamin zo ƙarshe. Ai tambaya uku aka ce aka rama kalla, ka ji ka'idar an cika kuma ka ɗaga hannu. Ta Allah ya ba mu dacewa. Sai kai haƙuri, iya uku na ce kuma uku sun cika ko kalas.